والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن سار على هداه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزا الله الأخ القاضي خير الجزاء على ما قدم في هذه المحاضرة القيمة. أسأل الله أن ينفع بها الأمة. Malam ya yi abin da ya yi cikin wannan bayanin, maudu'inmu ya zo daidai da lokacinsa. Yau banmu da matsala a cikin al'umma sai matsalar yadda ake amfani da samari. A dukkan fitina za ka ga su ake hura fitinar da su, kuma ya kunji ya ƙirga rukunan fitinar: talauci da jahilci, ga hassada, ga rashin adalcin shugabanni. Sai mutum ya buɗe wa kansa ƙofar, to ai su ma sun yi, shi ma zai yi. Kamar dai a ma'aikata ne, idan gwamnatin ko jiha ko federal suka saki kuɗi na a yi wani aiki na kwangila, idan aka kawo wannan kuɗin daga sama ba a taɓa ba, ya zo jiha ba a taɓa ba, aka kai wurin da za a aikin ba a taɓa ba, sai ka ga an yi aikin daidai. Amma daga can saman in aka gutsura, to in ya zo nan ma za a gutsura. Shi wanda aka ba shi kwangilan ma zai ga an gutsura, to shi ma fa zai gutsura daga aikin, sai ga gaba ɗaya tafiya ta lalace. To menene matsalar mu, kuma ya za mu yi mai magani? Allah bai sa na tari na riski farkon muhadarar malam ba, amma na san maudu'insa, kuma na tadda inda yake bayani akan abin da ya shafi wato wace irin tafiya ya kamata a yi zama tsakanin al'umma wajen ƙaunar juna da watsar da juna, wanda da yawa muna da matsala. Me ya kawo matsalar? Jahilcin nan da aka faɗa da shi ne. Domin idan mutum yana da ilimi almustamad min alqur'ani was sunna ala fahmi salaf al'umma, sai ga mutum ba zai samu matsala ba, yana da saukin lamari wajen mu'amalantar junansa. Amma wallahi ko da kana cikin sunna ne, kana kira ga sunna ko, to idan baka yi karatun ba, kana nan innaka mru'un fika jahiliya. Zaka zauna da lamari na jahilci ta ina? Sai ga kai ne shugaba, ko kai ne imam, ko kai ne waye, ka ji kana da haushin wani a zuciyarka wanda za a tambaye ka ba za ka iya fassarawa ba. Kawai ka ƙi mutum, inda za a tambaye ka ya ƙi Allah da manzo ne shi yasa ka ƙi shi, sai ka ce ba haka ba ne. To me yasa ka ƙi shi? Kaga ba addini ba ne. Kenan alwala wal bara, ƙauna da barranta mutum addini ne. In za ka so mutum, ka so shi don Allah. Hadisin Anas bin Malik, thalathun man, na'am, Anas, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ka so mutum ba don kuma ba sai don Allah. In ka saka na aure matar da ka saka, ba za ka yi gaba da ni ba. Me yasa? Don addini ya ce in aura. Me yasa ka saka? Idan muka yi shiga neman aure, kai ka zo ni na zo, ka doke ni, ka aure ta, me na in yi gaba da kai? Rabonka ne. An ce matar mutum kabarinsa, ba wanda zai auri matar wani. Mun shiga sana'a ko mun je neman aiki, ko muna aiki a wuri ɗaya, ɗaya mu ya samu promotion, ɗaya kuma bai samu ba. Me na gaba da wanda ya samu promotion? Allah ne ya bashi, malikal mulk. Amma yau idan ka duba, muna kira ga sunna a cikin ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, zaka ga wannan baya shiri da wancan, wancan baya shiri da wannan. Wannan don ya take aya ne, wannan don ya ki manzon Allah ne, wannan don ya haramtar da halal ko halartar da haram. Wani abinka ne daban, ko ya fi ka da riga, Ya fi ka da karbuwa, ya fi ka da abin hawa, ya fi ka da gida, ya fi ka da menene. Wannan kuma am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Allah shine ke bayarwa daga falalansa. Me yasa za a yi wa mutane hasada cikin abin da Allah ya ba su? Saboda haka dole sai mun yi karatu. Matsalar mu na samari, ababai da ke kawo mana rikicewa yanzu haka ana cikin rikicin, abin sai karuwa yake. Wanda suke da iyaye da gidajensu suna zaune su ne suke da wannan matsala. Me kake tsammani da wanda 'yan gudun hijira ne, wanda iyayen an kashe su, uwayen ta kansu suke yi, wasu an kafirtar da su, wasu an tafi da su an koya musu sace-sace da luwaɗi da maɗigo da shaye-shaye, duk wata ɓarna ana tijararta. To sai ka ga adda'iya ila Allah, mai kira zuwa ga Allah, sai zamanto hairana, a ɗimauce ta ina zai fara. Daga abin da zai gyara mana samarinmu, na farko zaɓar mace ta gari. Dogon tafiya ce, ba zai yi mutum yana nan a rikice lokaci ɗaya ka ce za ka gyara ba. Wayanda za su yi aure su dubi addini. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana me? Tunkawul mar'atu li arba'in, ko ana auren mace don ababai guda huɗu. A cikin yake cewa walidiniha fasfar bi dhati din. Ana zaɓen mace don addini. Ina masu zaɓen mace don addini? A ni ina so fara, gajeruwa, baka, doguwa, gwargwadon irin ra'ayin mutane. Allah kuma cikin hikimarsa bai halicci matan bai ɗaya ba. Kai wata siririya kake so, wani kuma katuwa yake so. Wani in kaga yana mutuwar son matarsa zai yi faɗa da kishi a kanta, in ka ganta sai ka rasa meye ne wannan. Na taɓa yin wannan kuskuren. Wani ne abokina, na yi tafiya, kafin in dawo ya yi aure, sai ya kira ni ya ce mu je mana gidansa. Da na zo na ga matar, kawai sai nake ce masa, ban ɓoye masa ba, wai me ka gani na cikin wannan matar ka aura? To sai daga baya nake nadama, shi ya san me ya gani. To idan Allah bai sa masa aurenta ba, wai zai aure ta? Saboda haka kowa zai, to shi yasa annabi ya ce fadhun bi dhati din, ka auri mace ma abociyar addini. Addini bai tsufa. In don kuɗi ne yanzu a canjin kuɗin nan ko ta talauce. In don kyawu ne, yau da gobe zai sa ta ta canzu, ko wata annoba ta duniya ta same ta. In don iyayenta suna da mulki ne ko ita da mulki, yanzu kaji wa tanzi'u almulka mimman tasha, kana ƙwace mulki, kana fusga, ko ya mutu a cikin mulkin, ko tenuwa ta kare, ko a yi juyin mulki, ɗayan wayannan da za su faru. Rana kuma ba shi ba ne. To kai ka auri yar don babanta shugaba ne ko kwamishina ne, yau an cire shi, to za ka sake ta ne? Ayumsikuha ala hunin am yutallikuha ala madadin. Saboda haka abinda ba zai tafi ba sai addini. Shi yasa ake cewa la tuzawwij ibnataka illa li taqiyyin, in ahabbaha akramaha wa in karihaha lam yuhinha. Kada ka aurar da yarka sai ga mai tsoron Allah. In ya so zai girmama ta, in ya so ta zai mutunta ta, in ya ƙi ta ba zai wulaƙanta ta ba, saboda addini ya hana wulaƙanta mace. To wajen aure muna da kuskure, duniyar muke dubawa ba addinin ba. Sannan yayin da zan zo auren ba a baiwa Allah zaɓi, Allah ya zaɓa maka ta gari. Sannan addu'a na Allah ya ba mu ‘ya'ya na gari. Hadisin sunna ko? Ina nufin ba hadisin sunna ba, sunna na sunna da farilla ba, hadisin aure, hadisin tarewa ko? Law anna ahadakum idza arada an ya'ti ahlahu faqal bismillah allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana fa innahu in qaddara bainahuma waladun lan yadurruhu ash-shaytanu abada. Wannan hadisin nawa suke karantawa? Annabi alaihi salatu wasalam ya ce da mutum zai tare da iyalinsa ya karanta wannan addu'a, Allah zai kare wannan dan daga shaidan. To kai baka yi addu'ar ba, an haifi yaron ba a sa masa albarka ba, Musamman zamani yau, ana haifan yaro a ɗauka a Facebook, a photo a tura Facebook, "I was blessed with bouncing baby boy, baby girl." Sai ga mutum ya ɓata wa zuri'arsa rayuwa. Saboda haka addu'a za mu yi wa 'ya'yanmu yayin da muka same su. Rabbana والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Idan har annabawan Allah suna roƙon Allah ya ba su ‘ya'ya salihai a wancan zamanin su, su annabawa ne, ya za ka ga irin wannan zamaninmu na yau, zamanin fitintinu ta ko'ina, zamanin da masoya barna suka fi yawa akan masu neman gyara. Rabbi habli min salihin. Ha? Ibrahim alayhi salatu wasalam yake cewa rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi di zar'in inda baitika al-muharram rabbana liqimu as-salah faj'al afidatan min an-nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Suna roƙon addu'a Allah ya ba su zuri'a saliha. Ashe kenan muka fi cancanta nema Allah ya ba mu zuri'a salihai. Sannan hatsari babba, iyaye suna ɗora burinsu akan 'ya'ya, kuskure ne. Allah yakan jarrabe ku. Da Allah baka, ka ce alhamdulillah, ka gode wa Allah, amma kada ka sa burin wai ɗan nan ya zo shi ya riƙe ka ya kula da kai. Kafin ka haife shi wa ya kula da kai? To idan ka dogara da ɗan, sai Allah ya barka da ɗan, sai ka ga ba zai amfani ba. Saboda haka kai ka yi addu'a Allah ya gyara shi, ya amfane ka, ya amfani wani, wannan yana ga Allah. Ko bayan ka bar duniya idan ya amfani wani kana da lada. Saboda haka kada ka ce ai wannan ɗan ina ganin shine zai riƙe ni, shine zai amfani ni, ko har ma ka fifita shi a tsakanin ƴan uwansa, ya zama abokin gaba ga ƴan uwansa. In kana son ɗanka fiye da wasunsu, ka rufe abu a zuciyarka. Khairu dalil ala dhalik qissat Yusuf. Kaga Yusuf alaihi salam da baban ya nuna cewa ya fi son shi, me ya same shi? An jefa shi a rijiya, ya shiga kurkuku, an yi masa karere, amma lafiyar shi ya sa Allah ya kuɓutar da shi. Saboda haka a dubi wannan janibi na addu'a. Bayan addu'a, sannan bi'ar da mutane suke ciki, mujtama, anguwa, gari da ake ciki na da tasiri. Malamai idan suna bayani akan tarjamar ruwat na hadisai, zaka ji wani za a ce in fulan fihi tashayyu, wani yana da shi'anci, wani yana da kaza, aqida kaza. Idan ka bincika, wasu din suka ce saboda bi'an da suke ciki, garin da suke ciki, yan bid'a sun fi yawa, sai suka tasirantu da bid'an mutane, amma ba wai aqidar su ba ne. Saboda haka idan zaka zauna a gida ko anguwa, in gini zaka yi, in haya zaka kama, kar ka je anguwan yan daba ko mashaya ko gida anguwan karuwai ka ce ai nan ne gidan yafi arha. A'a, kaska furan butun yumiya kaskan yurtumin gulzana. In ka sayi kafan shanu da arha, wajen dafawa sai ka kashe kuɗin itace. Ba wai wuri mai arha zaka duba ba, ina ne mutane masu lafiya suke, ina ne anguwan da ba hayaniya, ba gidajen giya a kusa da su, ba coci-coci a kusa da su, ba kaza kaza, ba yan daba a kusa da su, kusa da masallaci, kusa da makaranta. Irin wa'annan zaka duba, domin bi'a tana da tasiri. Yau da gobe yaro yana kallon abu zai zama jikinsa. Shi yasa malaman tarbiyya suke cewa yaro gyaran tarbiyyan ɗa ya ta'allaka kan mutane uku. Akwai daur na iyaye, akwai daur na makaranta, akwai daur na mujtama inda ɗan yake. Yaro ya fita a gida yana tafiya makaranta, sai ga wannan yaron gobe wata yarinya suna tsaye, ya ga wannan ya zo yana shan taba. Kullum abin da yake gani kenan. Wata ran sun jefar da taban zai ɗauka, wata ran shi ma zai ce zai yi wasa, sai ya kama wata yarinya, shi ma ya ce ayi hoto. Me yasa? Yau da gobe da yake gani. Kamar yadda in ya ga ana karatu, ana zuwa masallaci, ana sallah, ana meye, shi ma zai gwada. Ka duba yaro ƙarami bai iya magana ba, amma kana sallah shi ma sai fuskance ka ya ce shi ma zai yi sallah. Yatimarsa tana girki, yatimarta tana girki, ita ma za ta ce bari ta yi abinci ta kwaɓi ƙasa. Me yasa? Abin da take gani. Hatta sa riga, malamai suna bayani, hatta sa rigan mutum, in har mutum kaga yana siffantuwa da rigar wasu mutane, komin kankanci akwai ƙauna na mutanen tare da shi. Ko yaro ƙarami yana sa kayan soja soja, police police, to akwai mailu zuwa gare shi. To kai ma in za ka yi, ka dubi inda za ka ajiye gidanka, Don 'ya'yanka ka su samu matsala. Sannan makarantar da muke kai 'ya'yanmu, mu ce muna son turanci, akai makarantar da babu addini, ba na masu addini ba ne, kuma ba a karantar da addini, nan matsala ce babba. Ko kuma matsala makarantar islamiyya amma babu tauhidi, ai suna da Qur'ani amma babu tauhidi, babu kula da sallah. Dole a lura da wannan duka kafin a kai yaro makaranta. Sannan iyaye uwa uba dole su kame bakunansu daga barin 'ya'ya. Da yawa abin da yake samun 'ya'ya daga iyaye ne. Na ba da kissar wani yaro ya yi aure, matarsa ta zo, a biyu ne muka yi wannan ko? Ya yi aure, matarsa ta zo tana ganin me yasa yana yawan baiwa mamarsa kuɗi, har ya hana gyatumar, gyatumar kuma ta hannu, ya hana, ta hana mijin kai, mijin ya hannu, ya ƙi baiwa gyatumarsa. Da gyatumar ta matsa masa sai kore ta daga gidansa. Sai yaro ya yi rashin lafiya, gyatuma ta zo ba za ta iya haƙura ba, ta zo za ta gaishe shi, zai daga hannu ya miƙa, hannunsa ya kasa miƙa yawa. Mamar ta ce, me ya samu hannunka? Ya ce addu'ar ki ne. Da cewa addu'ar ki ne saboda ya ɓata mata rai. Sai ta yi addu'a, ta ce ya Allah, wannan ɗan nawa, ya Allah in don ni ne Allah na yafe masa, Allah ka bashi lafiya, Allah kar ka kama shi akan abin da ya yi min, na yafe masa duniya da lahira. Za ta tashi sai mika hannun su gaisa. Kaga addu'ar take ta kama. Wani kwanan nan naje tafiya na Abuja, na je na gaishe shi, bai da lafiya. Ɗan fashi, barayi, ɗan daba sun kewaye shi suna harbinsa, su wajen mutum huɗu. Shi ma yana mayar musu da martani, amma kawai wani kamar wani ne zai gaya masa, sai ya ji to kai tawassuli da wani abin kirki mana. Sai ce ya Allah, ina roƙonka da biyan da nake wa gyata mata, Allah ka kuɓutar da ni. Kawai sai kamar wani abu zai masa magana, kawai ya ce faɗi, sai ya faɗi kasa. Suka zo suka wuce shi, suka ce ya mutu, suka tafi. Me kuɓutar da shi? Addu'ar biyayya ga iyaye. Saboda haka iyaye kuna da amfani, ku kiyaye bakinku daga barin 'ya'yanku tsinuwa, zagi ba aikinku ba ne. In ɗanka ya yi mara kyawu, ka yafe masa, ka yi masa addu'a, addu'ar ka abar karɓa ce. In ya yi mai kyawu, kar ka zo kana yaba masa, a'a, in ya yi mai kyawu ka yi masa addu'a, nan ma ka ce Allah ya masa albarka. Kar ka zo wurin waɗanda 'ya'yansu sun kangare kana alfahari a kansu, ai ɗana ne, ai mu 'ya'yanmu, ai kaza kaza, a'a, ai hatara. Sannan kuma munin halin iyaye yana tasiri akan 'ya'ya. Iyaye idan suka zamanto tababbu ne ta hanyar ƙwaya, ta hanyar masha'a. Mun san kisar suratul kahf, ta suratul kahf ne ko? Na'am, Musa ma al-Khidr, Khidr da Musa. Wa amma al-jidara fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Salahan baba ya sa Allah ya kiyaye dukiyar 'ya'ya bayan baban ya mutu. Haka lalacewan uba yana tasiri ga 'ya'ya bayan abin da suke gani yau da gobe. Ta ya za a ce uba zai aiki ɗansa ya je ya sayo giya ko ya je ya sayo masa kaza, a ce kuma ɗan nan bai yi abin da uban yake yi ba. Saboda haka mu kanmu mu gyaru, sannan mu kiyaye harsunan mu daga barin 'ya'yanmu. Sannan kuma rashin doka na da matsala babba. Yau rashin doka ya sa soke-soke, kashe-kashe, ababen maye sun yawa cikin al'umma. Dole hukuma ko da a cikinta ɗin akwai 'yan ƙwayan su ma, don duka mu da mu da su mu zauna lafiya, dole a ɗauki mataki. Duk ɗan kowaye idan ya je soki ɗan uwansa ko ya zo ya yi wani ta'addanci a cikin anguwa don abin maye da ya sha, a dawo masa da hankalinsa ta hanyar doka, ba tare da an lura ko ɗan kowaye ba. Sannan kuma mu talakawa mu duba mana, duk matsalar fa kanmu zai faɗa. Wani ɗan takara ne kaga ɗansa yana jan motar siyasa? Wanne ne ɗansa ya zauna akan window ko yana zare wuka, yana jan wuka akan kwalta, ko ya kafa hotuna? Ka duba yau hotuna ma ana gadin su.
An kafa hotunan siyasa, sai ga mutane suna zaune, samari suna gadin hoto, an ba su na ƙwaya. To ina mai hoton ba da 'ya'ya ne? Me yasa 'ya'yansa ba su su gadin hoton shi ba? Me yasa? In mu talakawa ne, me yasa ba za mu yi sana'a ba? Ai talauci ba lalaci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ce masa, ya Rasulullah, ba ni da komai. Ya ce ba komai a gidanka ne? Ya ce ba ni da komai sai bargona, mayafinsa ne. Ya ce ka je ka kawo. Ya kawo. Annabi ya ce waye zai sayi wannan? Wani ya ce na sayi dirhami ɗaya. Annabi ce waye zai kara? Wani ya ce na sayi dirhami biyu. Kawo biyun. Aka karɓa, aka bashi. Ɗayan nan ka je ka sayi abinci ka bar wa iyalinka, ɗayan ka je ka sayi gatari da igiya ka zo. Ya sayi abinci ya ajiye, ya sayi gatari da igiya ya zo. Ya ce ka je ka sari itace ka je ka sayar, kar ka zo waje na sai bayan sati 2. Kafin sati 2 nan ya yi abinci a gidansa, ya yi ɗinkin kansa, ya rage kuɗi a hannunsa. Ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga siffarsa ta canza. Amma yau kawai mutum ya zo, daga mai bara, daga mai cewa Allah ya kiyaye, daga mai cewa ni ne dan wane, daga mai cewa mota ta mai ya kare, wani ya ce an ji mun ciwo, wani ya ce ina da wane ne ba lafiya. Ƙarya don ka samu kuɗi. Sana'a babu. In noma ne, aha, waye zai je a ranar nan ya sun ku yayi noma? Amma babanka noman yake tukun ya haife ka, da noman ne ya ciyar da kai, da noman ne ya biya maka makaranta. Wani baban shi gadi yake yi. Yanzu kai da babanka yana aikin gadi, ya auri gyatumarka, ya haife ka, ya ciyar da kai, ya baka ilimin, ba za ka yi ƙoƙari ka ce babana sai na hana shi wannan wahalan ba, bari a duniya ma in rage masa. Gyatumarka tun da ta haife ka tana maka abinci kana ci, har yau yanzu ana tashi daga karatun nan kana zuwa, mama ina abinci na? Wani ma ba tambaya, yana zuwa kicin zai wuce. Baka da zuciyar gyatumarka nan ka hana ta shiga kicin da wannan hayakin. Ni abin da ya sa na yi aure da wuri kenan. Kun san na yi aure da wuri ko? Abin da ya sa na yi aure kenan, na ce gyatumata ni zan ba ta abinci. Kuma Allah ya taimake ni. A lokacin akwai yayana da nake zuwa in ɗauki abincin a gidansa, amma na ce a'a, tunda ina kusa da ita ni zan ba ta a gidana. Kuma na yi auren, ni ɗin nake ba ta har Allah ya karɓi ranta. Me na yi asara? Ina fatan Allah ya karɓa. To amma wai har yanzu ba za ka yi tunanin ka tsaya ga kanka, ka yi sana'a, ka yi aure, ka hutar da gyatumarka, ko ma ba auren kai ba dai ka rage mata wahalar. Amma har yau gyatumarka tana zuwa ta karɓi bashin fulawa shakai kaɗai don ta yi maka ɗan wake ka ci, kuma ka fita ka zauna a bakin hanya kana ƙirga motoci da 'yan siyasa. To yaushe za mu ci gaban da wannan lalace da kaskancin? Dole mu gyara. Ba wata American, ba wata Saudiya, ba wata wane ne mutane ko aljanu ko mala'ika ne za su zo su gyara mu ba. Mu za mu gyara kanmu. Kuma in ka niyya, taimakon Allah yana tare da kai. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lama'al muhsinin. In ka yi yunkuri, Allah zai taimake ka. Al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Sai a gaban can annabi yake cewa ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wa la ta'jiz. Kai ƙoƙari, kar ka gajiya, ka nemi taimakon Allah. Ko da wani abu ya same ka, da na yi kaza, a'a, ka ce abin da Allah ya kaddara ne, bari mu wuce. Ina samarin da suka haɗa kansu don su yi kasuwanci, suka haɗa kansu don su yi noma, suka haɗa kansu don su je wani ƙauye su yi kwadago na noma? In kun yi yunƙurin, taimakon Allah zai zo. Ni ina so in ga mutum yana ƙoƙarin kansa, ba wai abin da kake kaɗan ɗin ba, arzikin daga Allah ne. Sai kaga Allah ya sa maka albarka, ya sa maka wadatar zuci. Wani yaro yana sayar da sabulu fa, yana shiga wannan office, wannan office, sai wata ran ya zo min da bonci na 50,000. Ya ce malam, ga wannan wani ne ya bani don in kara jari na. Yaro ƙarami an bashi bonci na 50,000 don ya kara jari. Me yasa aka bashi? An ga himmansa. Kai maka yi himman. In gawayi ne zaka je ka ɗauka buhu guda, ka zo ka buɗe anguwa, ka kulla na 50 ko 100, 200, 300, kana sayarwa.
Kana yin hakan, Allah ya san niyyarka. Mai da ma dariya yayi, wanda zai yi da kai yayi, wanda ba ruwan shi da kai ya tafi. Ai ni graduate ne. Graduate ɗin da ko ɗan wake ba zai saya ba, sai an saya masa. Dole mu tashi mu gyara. Gashi nan muna ta karuwa, al'umma tana karuwa, wannan ya aure ya hayyafa, wancan ya aure ya hayyafa, ba mu da abin yi. Mu bar ganin waɗanda suke so su kashe mu ɗin, su suna yi, mun sani ba sa so mu ci gaba. Shi yasa aka buɗe mana ƙofofin fitinu, aka haɗa mu da ƙwayoyi. Duk wani abu mai kyau ana ɓatawa. Yau a ƙasar nan wani kamfani ne mai kyau yana aiki? Da muna da textile a Kaduna ba, kamfanin turame da atamfa mai kyau, yau ina suke? Babu. Ajaokuta na ƙarfe ina yake? Babu. Duk wani kamfani da talakawa za su yi aiki su amfana, babu. Da ganga aka kashe. Sai aka zo aka haɗa mu da wannan fitina, ba mu ji ba, ba mu gani ba. Za a ce gwamnati da take da doka, take da ƙasa, take da sojoji da dukiyanta da makamanta ma, sai a ce an kore ta. Da me aka kore ta? Da tafi ne? Da makamai ne? Daga ina ya zo? Kun ji 'yan wane ne da suke nuna wai su a jejin fa suke, suna cewa to kun ce kuɗi an canza, suka ce to gashi nan kuɗi, sabon kuɗin. Wai an canza kuɗi don mu, to gashi nan sabon yana wajen mu. Dama ba rashin kuɗi ne ya aje su ba, kar a zauna lafiya ne ya aje su. To ya za mu yi mu ɗin mu kunyata su? Mun zuba hannu akan cinya, ba zai yiwu ba. Mu tashi mu yi karatu, addinin ne, zamanin ne, da himma na sana'a, koyon sana'a. Kar a dogara da gwamnati, gwamnati ba ta da kuɗin da za ta riƙe al'umma. A dogara da Allah, shine ke riƙe al'umma. A yi sana'a, kowa in ya gama karatu ya je aiki babu, sai zama wallahi ban samu aiki ba, ban samu aiki ba. A ga aikin kafinta, ga noma, ga birkila, ga aikin walda, ko ga kasuwanci na ƙananan abubuwa, ga fenti, ga plumber, ga wiring, ga interlocking, ko duk sana'o'i ne, ga tela. Me yasa ba za mu koya ba? Kuma mu zama da zuciya ɗaya. Ba sana'a bace babu, babu amana. Yanzu da ku huɗu biyar za ku haɗu, mu haɗa 500 biyar ya zama 2,000, mu bar wa ɗayan mu yayi wani abu, sannan mu haɗa wani 500 mu ba wa ɗayan mu yayi wani abu. A haka mu dinga tara juna. Ina yanzu an bai wa ɗaya biyu, shikenan, ƙarshe shi da aka bashi ɗin sai ya kashe, sai gaba ɗaya logon ku ya sake. Wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'din illa alladhina amanu wa amilus salihati, sai Allah ya ce wa qalilun ma hum. Kaɗan ne waɗanda za a yi mu'amala ba su yi ha'inci ba. To mu kwatanta gaskiya, mu riƙe mutane da gaskiya, mu zama muna da lafiyar zuciya, mu so alkhairi ga kowa. Allah yana duba zukatanmu ne. Yadda zuciyarka ta yi lafiya, haka taimakon Allah zai zo. Karan tsawaita muku, lokaci ya tafi, na sani. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barik ala abdika rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.